Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Na Dawo, ci gaban jarrabar rayuwa, wanda Sanasdiya ta wallafa shi, kashi na 9. Tana ta zagaye a falo, ta kasa zaune ta kasa tsaye, wayarta da ta fara ringing ta kalla. Ganin Fahima ce ya saka ta ɗan jan tsaki sannan ta ɗaga. Ya aka yi ne? Shine abin da ta fara furtawa. Ba komai, kawai na kira ki ne na ji ya aka yi a gidan Hajiya. Komai ya tafi daidai, amma next target ɗina shine wannan ɗan iskan yaron Nazir. Wallahi ina jin sai na saka an ci mutuncinsa sannan za mu zauna daidai. A'a Sadiya, ni dai ban baki goyon bayan ki ta haka ba. Kin ga garin kankaro wa kanki mutunci za ki iya jawo kanki tsana. To sai me? Ai wadda ta isa da su ɗin ita za ta hana su tsanata. Gaskiya Sadiya, ki tsaya iya haka, domin idan abin yayi gaba to za a saka ayar tambaya akan ki. Haka ne kam, amma gaskiya ba zan ci gaba da jurar wulaƙanci daga gare shi ba. Haƙuri zaki, kin san dole ya ji zafi saboda Umma kika taɓa. Shikenan, yaushe zaki zo? Zuwa jibi insha Allah zan shigo. Okay, ta furta tare da kashe wayar. Zama ta yi kan kujera tana sauke ajiyar zuciya. Ranta matuƙar ɓace ta ɗago ido ta kalli Nazir ta ce, kada ka ƙara shiga harkar Sadiya, ko ka je gidanta, ko kuma wani abu ya haɗa ka da ita. Idan hanya ta haɗa ku da ita, ka tabbatar ka canza hanya, domin ni na cire ta daga mutanen da na sani ma a rayuwata. Sajida ta ɗago cike da damuwa tana kallon Umma. Wai Sadiya da Umma ta riƙa, amma yanzu ƙiyayya ce tsakaninsu. Ita kanta Sajida idan ta tuna yadda suke da Sadiya sai abin ya bata mamaki. Sadiya ƙawarta kuma aminiyarta. Umma, ni fa na kira Malik na faɗa masa dan gara shi ma ya zo ya ga halin da ake ciki. Ban zo ka faɗa masa ba domin za ka ɗaga masa hankali. Ga karatu yana yi. Umma, maganar Nazir gaskiya ce. Ya kamata a ce yayi Malik ya san abin da yake faruwa. A jiya zuciya Umma ta sauke. Ta ce shikenan, Allah ya shige mana gaba. Amin ya rabbi. Hamburg, Germany, Asclepius Clinic. Yana zaune a ofis ɗin Aisha tare da Dr. Musaddiq suka haɗu suna yi wa Aiman bayanin illar abin da yake shirin aikatawa. Cikin ɓacin rai yake faɗin, dole ne ku yi discharging ɗinmu. Idan kuma ba haka ba, wallahi sai na kai ƙarar ku, domin ku ne sanadin haukacewarta. Cikin kwantar da murya Dr. Musaddiq ya ce, Aiman, me yasa ba za ka yi tawakkali ba? Ka san da gangan ba za mu taɓa yin hakan ba. Na ji na yarda, kuma da ban yi tawakkali ba, da sai na yi ƙarar ku. To yanzu ina so ku sallame mu mu koma Najeriya. Wallahi ba zan yarda a yi treating ɗinta a wannan asibitin ba. Zan kai ta wani amma ba nan ba. Aisha Ahmad Rufa'i ta zare glass ɗin idanunta tana kallon yadda ya haɗe rai. Sai faɗa yake, amma fa yau kwana 8 da yi mata aiki. A ƙa'idar wannan asibitin sai ta yi wata sannan za mu yi discharging ɗinta. Wata? Ai wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Kin ga, ku san yadda za ku sallame mu. Dan jirgin mu jibi zai tashi domin na gama komai. Za mu sallame ku amma za ka saka hannu akan duk abin da ya faru, babu ruwanmu. Dr. Musaddiq ya furta rai a ɓaci, na yarda. A'a, kar a yi haka. Ni ma zan zo Najeriya. Zan zo na duba ta sannan za mu baka magungunan da za ta riƙa sha. Kar ka saɓa lokacin shanta ko da minti ɗaya ne. Sannan kar ku yadda ta riƙa doke-doke. Zan je in yi magana da admin. Insha Allahu za su amince su yi discharging ɗinka. Bara na je yanzu. Tare suka fita, shi yayi ɗakin da Sabina take, ita kuma da Musaddiq suka wuce admin. A hanya ne Dr. Musaddiq ya ce, wai me yasa kike goyon bayan Aiman? Ba ki ganin yadda yake abubuwa cikin gadara? Murmushi dai ta ce, saboda matarsa ce. Ina tausaya mata sosai, SS ce. Ga kuma wannan ciwo. Ni ma na sha wahala a rayuwa kafin in kai wannan matsayin. Shi yasa na yi alƙawarin taimaka duk wata mace da take cikin wahala. Ban taɓa tunanin zan rayu ba, sai gashi na rayu. So zan yi iya iyawata wajen ganin na ceto rayuwarta ita ma. Shiru yayi bai ƙara cewa komai ba. Aisha Ahmad Rufa'i ita ta yi fafutukar har aka samu aka yi discharging ɗin su Aiman. Dan da ba ta da hanya ma da ba zai taɓa yiwuwa ba. A haka ma sai da ta yi cike-cike kan cewar in dai abu ya samu Sabina to ita za a damƙa. Yana zaune a ƙasa yana ta ƙara haɗa kayansu don washegari ƙarfe 12 jirginsu zai tashi. Sabina dai na kwance kan gadon. Tunda ya bata abinci ta ci ya kwantar da ita bata sake motsi ba, sai idanunta kawai da take juyawa. Wani lokacin kuma ta kafe su guri ɗaya. Bayan ya gama haɗa komai ya zuge akwatunan nasu, ya tashi ya shiga wanka, ya fito ga zafi yake ji amma babu damar ya kunna AC saboda ita. Yana fitowa ya shafa turaruka sannan ya zuba jallabiya tare da hawa kan gadon. Idanunta a rufe ya gansu da alamun ta yi bacci. Gyara mata kwanciya yayi sannan shi ma ya kwanta yana facing ɗinta. Ƙura mata ido yayi ko ƙiftawa baya yi.
Allah sarki, da hankalin kika zo wannan ƙasa, amma gashi zaki koma cikin gushewar hankali. Ajiyar zuciya ya sauke sannan a fili ya furta, zan baki kulawa fiye da yadda zan bawa kaina. Zan so ki har tsawon rayuwata. Soyayyar da baki samu ba a baya, a yanzu zaki same ta. Zan yi ƙoƙari don ganin na samu miki ingantacciyar lafiya. Ina son ki Sabina, so mara misaltuwa. Miƙa hannu ya shafa kumatunta, ai kuwa ta ware idanunta tare da zare su gaba ɗaya tana kallon shi. Sabina, ya furta a hankali, tamkar zai yi kuka. Miƙewa ta yi tare da dira ƙasa. Da sauri ya tashi ya riƙo ta. Ina za ki? Please ki yi haƙuri kin ji? Rungume ta yi a jikinsa ta yi saurin fusgewa tare da ture shi. Tana ta zaro ido tana kallon ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta tamkar zai yi kuka. Da ƙyar ya samu ya dawo da ita ta kwanta. Ai kuwa da ta kafe idanunta sama bata ko ƙiftawa. Zagayen idanun kuwa sun yi baƙi ƙirin. Wani ciwo ne yake damunta, amma ba zan maka bayaninsa ba a yanzu, domin ka ɗaga hankalinka sai kun koma Najeriya. Amma na maka alƙawarin zan baka wasu magunguna, kar ka saɓa mata lokacin sha. Sannan ka yawaita yi mata addu'a. Maganar consultant Aisha ya tuna. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya fara yi mata addu'o'i. Washe gari, Kano, Nigeria. Filin jirgin Malam Aminu Kano. Suna tsaye suna jiran isowar Al'amin. Ya riƙe hannunta sosai don kar ta yi misbehave. Al'amin tun daga nesa yake washe haƙora har ya ƙaraso gurin. Hugging ɗinsa ya yi tare da faɗin barka da dawowa. Barka dai. Kallon Sabina ya yi da ta kafe idanunta guri ɗaya. Ba ma shi take kallo ba, can wani gurin daban take kalla. Sabina, ba magana, ya jikin naki? Ko kallon shi bata yi ba. Aiman kallon ta yayi sannan ya kalli Al'amin ya ce, ka yi haƙuri, ba ta jin daɗi. Wane irin ba ta jin daɗi bayan daga neman magani kuke? Kafaɗarsa Aiman ya dafa sannan ya ce, relax. Mu je mota zan faɗa maka komai. Kallon Sabina Al'amin ya ƙara yi sannan ya ɗauki trolley ɗin nasu. Suka nufi motar Al'amin. Sai da ya saka ta a seat, da farko har ta ƙi zama. Yayi ta zauna amma ta ƙi. Please Sabina, ki shiga mota mu je gida. Amma ina, bata saurare shi ba sai ture shi da take ƙoƙarin yi. Aiman, wai me ke faruwa? Na ce zan maka bayani. A haka dai ya saka ta cikin motar. Sun fara tafiya Al'amin yake cewa, ni fa na ji daɗin dawowarka domin abubuwa sun cakuɗe a nan. Wallahi Sadiya tana ɗaga hankalin kowa. Ko dan mu fara zuwa ka huta sai ne maka bayani. Juyawa yana kallon Sabina, hijab ɗin da ya saka mata shine ta kama tana ta taunawa. Duk ta jiƙa shi da yawu. Al'amin, kaga Sabina ma dai ta tafi da hankalinta amma yanzu ta dawo hankali gushe. Da sauri ya ɗan juya ya kalle ta sannan ya maida hankalinsa kan tuƙi da yake. Amma garin yaya haka ta faru? Ka ce min an yi aikin successful. Ƙaddara mana, ƙaddarar ta ce a haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wane yunƙuri kake yi game da wannan? Ban dai fara ba amma sai na zauna na samu nutsuwa. Allah ya bata lafiya, amin. Amma dai yanzu gida za ka mayar da ita gurin iyayenta. Murmushi ya sannan ya ce, da lafiyarta na ɗauke ta, na kuma aure ta. Don haka ba zan taɓa mayar da ita ba, ni zan yi jinyar kayata. Tab, wallahi ba za ka iya ba. Faɗa kawai kake yi. To ofis ɗin fa, ko za ka ajiye aikin ne? Ba zan ajiye aiki ba, amma idan ina ofis ai ga Sadiya. Tab, kishiyarta fa. To me a ciki? Ai larura ce, kuma tana kan kowa. Wallahi kada ma ka fara bar wa Sadiya ita, har gara Sajida ma. Ɗan tsaki Aiman yayi tare da cewa, ni fa wannan ko a lissafi na bana saka ta. Kaga malam, dan Allah ka taka mota mu je gida ka ajiye mu. Kaga in ba so kake in tashi sama ba, ai wannan dai shine ƙarshen tuƙi ko? Kana tafiya a 100 ka ce ƙarshen tuƙi? Aiman, a cikin garin Kano muke ba a jeji ba. So kake ne accident? To ni dai ka yi sauri. Murmushi kawai Al'amin yayi sannan ya ci gaba da driving. Suna isa suka fara horn amma shiru. Ganin haka ne ya saka Aiman fita yana bubbuga gate ɗin ransa a ɓace. A gajiye yake. Mai gadin da ke opposite ɗin gidansu ya taso ya zo suka gaisa. Yallaɓai, ai matar gidan nan ina jin tun jiya ba ta nan fa. Ba ta nan? Aiman ya maimaita maganar. To amma ina mai gadi? Gaskiya gidan yanzu babu mai gadi. Dan kullum idan ta dawo ita take fitowa ta shiga ciki ta buɗe gate. Shikenan, nagode. Aiman ya faɗa tare da juyawa. Shiga motar yayi sannan ya ce, ba ni aron wayarka na kira Sadiya. Ka san wannan layin nawa ba zai aiki a nan ba. Ai wallahi da in baka wayata ka kira Sadiya, gara in yi kira in ajiye ba tare da na ce komai ba har kuɗin ya ƙare. Cike da mamaki Aiman ya ce, wai kai har yanzu baka wuce daga abin da ta yi maka ba? Ita fa ta kulle ni ne saboda ba ta son in mata nisa. Ni ina ruwana da wannan, wannan tsakaninku ne. Ni yarinyar nan Ta wulaƙanta. Bata ko ga dangantakar da ke tsakanina da kai ba. Ranar da ka tafi, na dawo gyaran ƙofar da ka ce a yi. Wallahi matan ta riƙa zagi na, tana zagin mota na. Wai ta ce mota ta ƙazama. Ɗaga hannu ta yi za ta mare ni fa. Na yi saurin riƙe hannun na watsar. Shi yasa tun daga ranar ban sake zuwa gidanka ba sai yau. Wai Sadiya ce ta yi maka haka? Ai duk yadda kake tunanin to ta wuce haka. A ranar ma mai gadi sai ta yi masa mari har biyu. Tana ganin sa dattijo amma bata ko darata tsufan shi ba. Haka ta sauke masa yatsu 10. Wataƙila ma ya gaji da wulaƙancin shi yasa ya bar aikin. Sajida ma ta hana ta zama. Yanzu haka Sajida tana gidan Umma. Shikenan, yanzu kawai ka kai ni Zurot. Zurot kuma? Al'amin ya maimaita. Eh, zan kai Sabina gidan su Baffa ta zauna, ni kuma sai na je gidan Umma na ji menene ke faruwa. Ok, ka san kuwa har na manta da su a garin nan. Wallahi ni ma tun da muka dawo ban je ba. Na san ban kyauta ba. Gaskiya maybe ma suna ta buƙatar wani abu amma ban je ba. Gaskiya ka yi laifi. To ya za abubuwan ne sai a hankali. A ƙofar gidan ya yi parking, Aiman ne ya sauka ya tura gidan. Shi ya buɗe gate sannan Al'amin ya shiga da motar. Baffa ne ya fito don jin mota ta shigo. Ganin Aiman ba ƙaramin mamaki ya bashi ba. Daman kana nan? Mun yi cigiyar ku har mun haƙura. Ga ba mu san kowa naku ba. Wallahi Baffa bana ƙasar, dawowa ta kenan na yi nan. To marhabin lale, sannun ku. Ku shigo mana. Sai da ya fara buɗe motan ya janyo Sabina. Ita kam nata haukan ba wani tashin hankali na bugu ko duka ko dariya da dai sauransu. Sai dai ta kama kayan jikinta ta yi ta taunawa. Ashe ma tare da ‘yar tawa kake? A'a, na yi babban baƙi kam. Ku iso ciki. Shiga suka yi ciki suka zauna kan kujera. Mutane ne masu tsafta don gidan nasu a gyare yake, sai ƙamshin turaren wuta yake. A a a, Aiman, yau ku ne a gidan namu? Sabina ko ba lafiya? Na ga duk ta rame. Wallahi ko ba ta jin daɗi. Ina yini inna? Lafiya lau, ya kuke? Lafiya lau. Na ce na bar ku haka, wataƙila kun buƙaci kuɗi. Wallahi ba na ƙasar sai yau na dawo. A'a wallahi, da kuɗi har kayan abinci babu wanda ya ƙare. Ku ne dai muka yi kewar ku da ba ku zo ba kun gaida mu. Musamman ita Sabina. Aiman ya ƙara kallon Sabina wadda tun da ya ajiye ta akan kujera ta kafe ido guri ɗaya ne. Ajiyar zuciya yayi sannan ya ce, daman na kawo ta ne ta zauna, zuwa anjima zan zo na ɗauke ta. Ba ta jin daɗi, ta ɗan samu taɓin hankali. Duka suka ɗauki salati. Inna ta yi sauri ta zo ta zauna kusa da ita tare da riƙo kafaɗarta. Ai ta fusge tare da miƙewa tsaye tana zare manyan idanunta. Da sauri Aiman ya tashi ya zaunar da ita. Zan je gida in dawo sai in ɗauke ta mu tafi. Inna, bara na ɗauko kaya. Ko kala biyu ne sai a canza mata saboda tana yawan tauna kaya. Kin san shi kuma yawu dafi ne. Kar a ji tana warin yawu ba daɗi. To shikenan Aiman. Ta kalli Sabina ta ce, oh, Allah dai ya baki lafiya. Baffa kuwa tun a lokacin ya fara yi mata addu'o'i. Shi kam Al'amin mamaki yake. Lallai rai ba a bakin komai yake ba. Duk wanda ya ce mata za ta yi hauka ba za ta taɓa yarda ba. Amma yau gashi mace mai aji, iko, isa da kuma izza tana fama da matsalar taɓin hankali. Rayuwa kenan. Kala biyu Aiman ya ɗauko sannan ya haɗa da turare ya ba wa Inna. Suka musu sallama suka tafi. Ina muka nufa yanzu? Shine abin da Al'amin ya furta lokacin da ya tayar da motar. Gidan Umma za ka kai ni, don ya kamata in je in ji abin da ke faruwa. Allah ya sa za ka iya magancewa, ni ai na san halinka. Tunda tana dawowa har ka ruɗe, saura yanzu ma ka manta sauran matan saboda ita. Ka ga dai har da patient. Murmushi ya yi sannan ya ce, wato abokina wani lokacin sai ka bani dariya, kamar fa ba kai ne ka tsani Sabina ba, kake ta musguna mata. To yanzu na canza alƙibla dan wallahi tausayi take bani. Gashi an yi test ba ta da HIV, ko ba ka karɓo result ba? Na karɓa. Ai kai ne duk ka saka hankali na ya tashi. To yanzu ba gashi an yi an gama ba, kaga ai babu zaman fargaba a tsakaninku. Haka ne kuma, dariya suka yi sannan suka ci gaba da hirarsu. A haka har suka isa ƙofar gidan Umma, yana yin fakin suka fito kai tsaye suka shiga tare da doka sallama. Sajida ta fito, wani farin ciki ne ya mamaye ta. Yaya Aiman ka dawo, alhamdulillah. Umma jin an ambaci Aiman ya saka ta saurin fitowa daga ɗaki. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, Aiman saukar yaushe? Umma ba daɗewa, yau na dawo. Ku shigo mana, bismillah. Sajida kira Nazir a waya ya siyo musu lemo. Umma kamar kin sani ko yunwa nake ji. Nazir aka kira, sosai yayi murna ganin Aiman. Bai ma karɓi kuɗin ba, kawai ya juya ya sayo lemo da ruwa. Sajida kuma ta zubo masu tuwon shinkafa miyar agushi da ta yi, dama ita ce miyar da ya fi ƙauna. Umma, wai me yake faruwa? Na je har gidana na ga a rufe. Sannan Al'amin ya faɗa min wasu abubuwa. Gaskiya hankalina ya tashi sosai. Umma ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce ku dai gama cin abincin sai mu yi magana. To Umma. Bayan sun gama ci, Umma ta fara bashi labarin duk abubuwan da suke faruwa. Babu abin da ta ɓoye masa. Cike da mamaki ya ce, "Umma, Sadiya ce ta yi haka?" "Ƙwarai kuwa, ban taɓa tunanin haka gare ta ba. Wallahi Sadiya ta bani mamaki, ban cancanci haka daga gare ta ba." Sai kuma ta fara kuka. Hankalin Aiman ya tashi sosai ganin Umma tana fitar da kukan a fili. "Umma, dan Allah ki yi haƙuri, na yi miki alƙawarin daidaita tsakaninki da Sadiya da kuma Hajiya Umma." "Aiman, tsakanina da Sadiya ba zai daidaitu ba. Domin duk yanda kake tunani Sadiya, to yanzu ta wuce haka." Kallon Nazir ya ce, "Akwai kati a wayarka?" "Eh, akwai. Ka kira min layina in ji tana ina." "To, amma ka kira da Airtel don ƙila idan ta ga sunana ta ƙi ɗagawa." "Okay." Aiman ya karɓa ya kira har sai da ya yi seven missed calls ba a ɗaga ba. Ya miƙa Nazir wayar sannan ya ce, "Umma, bara na je na ga ko ta dawo." "Okay." "Sajida, ɗauki kayanki tunda ya dawo ki bi shi ko?" "Ta bi ni kuma?" Aiman ya tambaya. "Ƙwarai kuwa." "To idan ta zauna a nan me za ta yi bayan ka dawo? Dole ta bi ka, Aiman." Kallon Sajida ta yi ta ce, "Wuce ciki ki ɗauko kayanki ku tafi tunda da mota suka zo." Aiman dai duk ya haɗiye rai. Al'amin kuwa dariya yake ciki-ciki. A cikin mota suna tafiya sai tsaki yake. Al'amin kuwa da ya gaji cewa yayi, "Malam, ka ishe mu fa da tsakin nan naka. Dan Allah ka ƙyale ni, ni kaɗai na san abin da ke damuna." "Haha, mijin mata uku, Allah dai ya baku zaman lafiya." Bai ce komai ba, yayi banza da shi. Sajida kuwa duk a tsorace take. Dan yadda ga Aiman yana ɓata rai, ta san ba ta ita yake ba. Suna zuwa kuwa suka sai da ya fara tambayan mai gadin maƙotansu ko ta dawo, ya ce eh, ba ta daɗe da shiga ba. Sai da ya knocking har ya gaji amma shiru. Dawowa ya ce, "Sajida, ba ni wayarki." Miƙa masa ta ya karɓa. Ya kira namban shi, ga mamaki kawai ya ga ta yi rejecting. Saƙo ya tura mata cewa, "Aiman ne, ki buɗe. Na yi knocking shiru. Na kira ki da numbers kusan biyu amma baki picking ba." Text ɗin na shiga ya ga ta kira. "Sadiya, ki buɗe min ƙofa, kin bar ni tsaye." Wani ihu da ta yi tamkar dodon kunnen shi zai cire. Da sauri ta yanke kiran. Ko 30 seconds ba a yi ba sai gashi ta buɗe gate ɗin da kanta. Shiga suka yi da motar, mood ɗinta ya canza saboda ganin Al'amin. Suna yin parking ya ɓalle murfin motar. Ai kuwa da gudu ta ƙarasa ta yi hugging ɗinsa cikin tsananin murna. "You are highly welcome, my darling. Na yi missing ɗinka da kewarka." "I miss you too, babe." Ya faɗa yana mata kiss a goshi. Sajida ta fito duk jikinta a sanye. Al'amin ya buɗe mata boot ta ɗauki trolleys ɗinta. "Ka ga malam, ni sai an jima dan ba zama zan yi ba." "Ok, za mu yi waya." Shine abin da Aiman ya faɗa suka wuce ciki. Sajida na tsaye har ma ya manta cewa da ita ya zo. Al'amin ya zagaye glass ɗin motar ya ce, "Kin ga Sajida, zan baki shawara. Kar ki tsaya kina kallon sa haka. Domin ke ma matar shi ce, ki zage ki masa abin da take masa ko fiye da haka ma. Wannan shi ne zai ƙwato miki ‘yancinki. Idan ba haka ba, wallahi kina zaune za su mayar da ke ba komai ba." Da ƙyar ta iya furta, "Na gode." Motar shi ya ja ya fita sannan ya shigo ya rufe masu gate ɗin ya fita ta ƙaramar ƙofa. Sajida ta fi minti 2 sannan ta ja trolley ta nufi cikin gidan. Tana tura ƙofar kawai ta gansu suna ta kissing juna. Ko kunyar wani ya shigo ba sa yi. A zuciyarta ta ce, "Saboda ni Sadiya ta yi haka." Ɗan runtse ido ta yi sannan ta yi upstairs hankalinta a tashe sosai, ganin ta wuce ne ya saka Sadiya jan Aiman har bedroom. Bayan ya fito daga wanka, yana tsane ruwan jikinsa da ƙaramin towel yana kallon fuskar shi a mirror. Ita kuwa tana kwance kan gado ta rufe jikinta da blanket. "Wai ba za ki tashi ki wanka ba? Kin ga Maghrib ta gabato fa." Ya faɗa yana kallon ta ta mirror. Ɗan lumshe ido ta yi tana faɗin, "Ni fa duk jikina ya mutu, darling." Ta faɗa cikin kissa. Sai da ya haɗa ruwan ɗumi sannan ya ɗauke ta cak ya kai ta bathroom. Bayan ya saka ta cikin kwamin wanka sannan ya fito ya ja mata ƙofa. Ta fi awa ɗaya sannan ta fito ɗaure da ƙaramin towel iya cinya. "Sweetheart, ban san yaushe za ki yi ƙiba ba." Murmushi ta yi tana faɗin, "Ka ganka ko? To dama ai ni bani da jikin ƙiba ko kaɗan. Amma ya aka yi gashin ki ya kaɗe haka?" "Darling, daina tuna min, wallahi ni ma ina jin haushin yadda gashina ya lalace. Ka san relaxer na fara yi daga baya shine ya kaɗar min da gashi. Yanzu fa da ƙyar nake iya packing, amma ai still yana da laushi da kuma kyau." Juyowa ta yi ta kalle shi tana wani shu'umin murmushi ta ce, "Kana son shi a haka?" "Sosai ma, ai ni komai naki ina son shi. Kada ki manta ke ce mace ta farko da na fara yi wa so irin tsantsar soyayyar nan. Sannan ke ce mace ta farko da kika fara hana ni kula matan banza. Sannan kika hana ni shan ƙwayoyi. Ke ce mace da kika fara sa ni yin nafila. A da bayan sallolin farilla bana yin wata sallah.
Sadiya, kin sauya rayuwata, shi yasa ba zan taɓa manta da ke ba. Kin zauna da ni lokacin da na samu cutar paralyze. Kin jure duk wahala da kuma ƙunci. Kin sama min waraka daga ciwon mara a lokacin da nake paralyze. Ta ya zan ƙi ki? Ta ya zan daina ƙaunar ki? Ta ya zan manta da ke? Abin da ba zai yiwu ba ne. Ni ma ina matuƙar ƙaunar ka yayana. Ko a baya rashin Afrin ne ya saka na yi maka abubuwan da na yi a baya. Amma yanzu kan alhamdulillah ina ƙaunar ka sosai, ba na son rabuwa da kai ko da na sakan ɗaya ne. Ina so ki yafe min Sadiya akan abin da na yi wa Afrin. Ba na so ki riƙa tunawa. Tuni daɗe da yafe ma, na gane kai ne masoyina na haƙiƙa. Ta zo kusa da shi ta zauna tare da saƙal hannunta cikin nashi. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.